Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiya ta a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko waɗanda suke bibiya ta a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiya ta a bisa kan Ahalar Riyadus Salihin, ko bisa kan waɗansu platforms waɗanda lokaci zuwa lokaci in dama ta bani ina hutuwa in yi fashin baki a game da abin da ya shahi siyasa ta duniya ko kuma ta Afirka. To a yau za mu yi magana a game da siyasa ta duniya ta ga fanni na kuɗi kuma da alaƙar da waɗannan fanni na kuɗi suke da Afirka. Wannan za mu yi magana a game da shi. Kenan yau za mu shiga bisa kan abin da ya shahi economy. Za mu shiga duniya ta economy, duniya ta tattalin arziki. To yau shine za mu tantamna a game da shi. Saboda mun gani yanda waɗannan ƙasashe na AES guda uku suke so su huta daga ƙarƙashin mulkin mallaka, to kuma ana so a maida su ta ga wata hanya wadda su bisa ankara ba. To shi yasa za mu ɗan faɗakar a game da shi, saboda waɗannan ƙasashe guda uku su yi hankali da su waɗannan institution kin waɗanda su ne aka ƙirƙiro tun can baya don a ci gaba da talautar da ƙasashen Afirka. To waɗannan su ne institution kin da ake ce ma Bretton Woods. Menene Bretton Woods, wannan institution kin waɗannan? To Bretton Woods kin ma ita mecece, menene ake ce ma Bretton Woods? Shi wannan Bretton Woods sunan gari ne. Wani gari ne wanda yake kamar a ce wani gashi da suna ne state, abin ne city ne wanda yake a cikin wani state na America. Wannan Bretton Woods kin garin iya cikin wata state ta America wadda ake ce ma New Hampshire. To wannan New Hampshire kin, a cikin New Hampshire ne Bretton Woods yake. To wannan Bretton Woods kin kuma a nan ne wannan garin waɗansu ƙasashe guda 44 waɗanda ƙasashen Turawa ne, babu ƙasashen Afirka a ciki ko guda, suka ta yi suka yi nazari yanda za a yi a girka wani, yanda za a yi tattalin arziki nasu na waɗannan ƙasashe na Turawa, yanda za su mallaki sauran ƙasashen duniya, yanda za su gurfanar da sauran ƙasashen duniya a game da tattalin arziki. Saboda ƙasashen Turai sun samu kansu cikin fatara. To wannan fataral wadda aka yi ta, babbar fatara da ake ce ma ita ce Great Depression, wadda aka yi ta 1930, an yi ta ne a 1930, wannan da ake ce ma crise économique mondiale de 1930. To wannan crise économique donc de 1930 ita ce ta kai hal ana zuwa ana zuwa hal aka je ta abin ne abubuwa suka yi tsami, waɗannan ƙasashe tattalin arzikinsu ya gurɓata. To ana nan daga nan ne fa suka sake tsari, suka ce to ya kamata su ga hanyar da za a yi a huta don kal a hwaɗa gidan jiya. To a lokacin nan yaƙin duniya, kafin yaƙin duniya na abin ne na biyu ya kabri. To me ya kai wannan yaƙin duniya na biyu kin ma? Shi wannan tattalin gurɓata tattalin arzikin wannan shi ya kai zuwa ga har ya kai zuwa ga yaƙin duniya na biyu. Kafin yaƙin duniya na biyu, yaƙin duniya na farko, a can da baya abin da ake amfani da shi kafin a zo ga waɗannan takardu da ake bugawa, ko ka kama dala ce da ake bugawa ta takarda, ko kuma pound ne na Ingila da ake bugawa da sauran currency dai da ake wannan. To waɗannan a da can baya kafin ma a zo yaƙin duniya na farko ba da su ake awo ba, ana awo ne da zinariya, da zinariya ko da azurfa. Shine wanda daman shine kuɗi na asali, wanda musulmi wanda yake karatu na Ƙur'ani ya san kuɗin ma da Allah yake faɗi a cikin Ƙur'ani shine wannan alfizza, ha, shine gashi da suna zahab kenan, shine zinariya da azurfa. Wannan su ne ake ce ma kuɗi wanda Allah ce ya ƙawata ma mutane su. Zuwina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fizza. Kun gani az-zahab to shine da zinariya kuma hallo da azurfa. Waɗannan su ne ake ce ma kuɗi. Duka dangin kayan arziki gashi Allah sai ya janyo su a nan. Abin da ake ce ma arziki, ko ƙasa tana da tattalin arziki, tattalin arziki kake so na noma ne, na zinariya ne, na azurfa ne, na dangin kayan hawa ne, waɗannan duka su ne Allah ya jayo a cikin wannan aya don ya nuna duka ɗan adam abin da yake karkata zuwa gare shi ne sha'awa ta duniya, kuɗi, mata, kaza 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 kaza. To abin da aka sa a cikin kuɗi shine azhab, alfizza. To waɗannan su ne azurfa da zinariya, wanda su ne kuɗi na asali.
To yanzu a lokacin da aka zo yaƙin duniya na farko, daga nan aka fara huddo waɗannan takardu. Aka huddo su kuma suka ga takardun bassa ci, aka maida su, aka sake maido su. Yanzu daga baya da aka zo aka yi wannan crise économique kin nan 1929, 1930, aka yi Great Depression kin nan, a lokacin nan ƙasashen Turawa suka shiga damuwa, suka neman hanyar da za su yanzu kuma hallo su bi, tunda yanzu sun gani ko a bisa kan fannin na takarda ba huta ba za su yi. To yanzu daga nan ne suka zo aka samu aka yi wannan agreement kin da ake cewa Bretton Woods Agreement. To wannan agreement kin, ƙasashe guda 44 ne suka tattaru na Turawa, suka zo suka zamna a New Hampshire, a garin da ake cema Bretton Woods. To a nan suka zo suka tsara wannan réunion kin na yadda za su yi yanzu su gani sun duka mamaye duniya, sun amshe kuɗaɗen duniya, ya kasance arzikin duniya a hannun su yake. To daga nan ne aka yi wannan, suka zo suka tsara wannan International Monetary System kin nan, suka girka wannan le système monétaire international kin nan don su samu su mamaye sauran ƙasashe. To kun ga inda abin ya fito. Ina ne, me ake ce ma Bretton Woods kin? Bretton Woods kin sunan gari ne, garin kuma iya cikin state na America wanda ake ce ma New Hampshire. To wannan shine ana aka zo aka zamana, ƙasashe guda 44 na Turawa suka zo suka zamna suka yi, sai aka ce to yanzu za a maida yanzu zinariya ita ce za a yi adossé kin dollar, za a yi adossé kinta ne a bisa kan zinariya. Kenan adadin zinariyar da gare ka shine adadin arzikin da gare ka. Kuma zinariyar taka ba za ka iya saida ta ba sai da dala. Sai ya kasance unité de mesure shine aka ɗauka kamar shi a ɗauka kamar 'yan gram ko kuma 1 ounce shine 'yan gram ko na zinariya, za a baka 35 dollar américain. To haka aka tafi. To yau ya kai har ma zinariya ta kai 1 ounce ko 1 gram ya kai wajen à peu près kusan 200 ma hakan ga dolar hakan ga. Yanzu ya hau sosai ma, zinariyar hawa take saboda dolar kin tana nan tana ta faɗuwa, tana ta faɗuwa, tana ta faɗuwa. To yanzu wannan abin da aka yi shine a ƙarƙashin wannan Bretton Woods kin ne aka huddo wa'annan IMF, aka huddo kuma hallo World Bank. IMF ita ce wadda ake ce ma International Monetary abin ne gashi da suna Fund, shine IMF kenan. In an Faransai ne sai a ce mata gashi da suna FMI, Fonds Monétaire International. Donc to wannan su ne don ka IMF. World Bank ita kuma ita ce Banque Mondiale. To kalkashin wannan agreement kin ne da aka yi, wannan yarjejeniya da aka yi ta sa hannu na Bretton Woods, a nan ne aka huddo su wa'annan institution kin, wa'annan guda biyu, shine Banque Mondiale da FMI. Mun gane? Tau wannan na tahi baya ne don waɗanda kullum suna ji ana hodi, ana hodi, ya ne, ina ne asalin abin, ina ya fito. Saboda a komi in kana so ka gane, to ka tahi tushen abin, yaya aka yi haka ta faru. Yau muna ji ana Banque Mondiale, FMI, wane ne, ya aka yi, ya aka yi. To wannan shine ɗan ƙaramin tarihin su, ina suka fito kuma me yasa aka yi su. Saboda sakamakon wannan crise économique da aka yi, Great Depression da aka yi 1929, 1930, shine 1929, 1930, wanda shine kuma ya conduire kin zuwa ga Seconde Guerre mondiale da aka yi, saboda bisa kan wa'ansu réparation da aka dora ma Alman, gashi da suna Hitler ya ji haushi da saura duka, aka tai hal aka je aka gwabza yaƙin duniya na biyu. To bayan hutar yaƙin duniya na biyu kin ne, a lokacin nan 1944 ne aka yi shi wannan agreement kin na Bretton Woods. 1944 ko an yi shi ne en 1944, shi wannan accord kin na Bretton Woods. Kuma c'est 44 États, kuma c'est 44 États là, il y a pas un État africain. Dukansu c'est des Européens, dukansu Turawa ne, babu 'yan Afirka. Turawa ne suka je suka zamana suka ce to yanzu ya za su yi sauran ƙasashe, yanda za su yi su wawashe musu arzikin su da sauransu. Kenan sai sun bi wata hanya ta ilimi, wata hanya ta ilimi za su yi yanzu wanda za su ci gaba da mamaye ma sauran ƙasashe arzikinsu da dukiyarsu, tunda sauran ƙasashen sun yi su zinariya. Kuma duk da su ba su da zinariya, sun san yadda za su yi, tunda an sa ita zinariyar kamar yanzu, amma ba wani kuɗi da za ka je ita zinariyar ka saye ta kuma sai da dala. Kenan dalar an yi adossé kin dolar kin ne en or. Kenan yanzu dole ne kenan kuma in kana so, kenan dole ne da dolar ne za ka sayi or kin. Kuma shi wannan or kin shine kuma valeur kin. Kenan ita dolar kin an yi adossé kinta ne donc sur dollar. To kenan haka aka yi, shine wannan Bretton Woods kin da aka yi.
Kafin a zo ya yi collapse a 1971, a lokacin da aka samu inflation, don ka shi Nixon sai ya yi abin ne kinshi, abin ne ya fita daga ciki, kuma hallo aka je shi ya koma ga petrodollar en 1973. Suka suka samu accord da su da les Saoudiens, Saudi Arabia. Yanzu kuma Saudi Arabia tana nan ta huta daga cikin wannan abun. Dama accord ne wanda aka yi sun yi na 50 ans, to 50 ans kin sun yi expire, kuma Saudi Arabia ta ce ba za ta yi renouveler ba. To kenan yanzu dollar tana nan tana tangal tangal. Yanzu shi yasa kenan za su bi hanyar da za su bi kuma yanzu huddo wani sabon tsari wanda za su ci gaba kuma hallo da mamaye arzikin ƙasashen mutane, tunda duk sun san hanyar da za su yi, tunda su suke da wuta, su suke da ƙarfi. Kenan ko da ƙarfi ne za a sa ku a huddo muku wani sabon tsari. Sun yi ta huddo ababe iri-iri na cryptocurrency da sauransu, na wani abin ne ya monnaie digital, saboda dai duka sun rasa yadda za su yi. To mu kuma 'yan Afirka, duniya tahiya take, mu bu musamman duk inda aka yi da mu kawai a biya rima a sha kiɗa ne. Mu ba za mu tsaya ba mu huddo wani irin tsari namu wanda za mu kewaye su waɗannan tsari nasu da suka yi na Bretton Woods da sauransu da suka yi. Kullum muna ciki ba mu san ba wainar da ake toyawa. Duk waɗansu abubuwan da za a yi ba tare da mu ake yi ba. Kawai iyaka in an kare ne sai a ɗauko 'yan baƙaƙe a sa su cikin institution kin, a sa su gaba, sai kai tsammani ya san wani abu. Shi kanshi da yake ciki bai san abubuwan da suke ƙasa ba. Kawai duk wani expert kin wani baki da wani mai da za a ka a tura maka can bai san abin da ake ba. Kuma su za a tura ƙasashen baƙaƙe a ce ku je ku yi kaza, daga ya ga baki dan uwan shi ne sai ya yarda. Shi kuma abin da yake can ƙasa shi bai san ba komi, kawai shi an ɗora shi ne dai. To yanzu waɗannan ƙasashe na AES suna so su huta daga cikin wannan tsari. To amma yanzu da ƙarfi da yaji ake so a maida su. Suna neman independence kin kansu, amma yanzu kuma waɗannan suna nan suna ta farautar su. Yanzu kun ga Mali, abin da ya faru. Mali da sun je an ba su bashin, an ce za a ba su. To yanzu daga baya a cikin yarjejeniya sai suka ga ababen da gaskiya ba za su yarda ba da shi. Ai a cikin bashin da za a ba, kafin su baka bashi sun sa maka yarjejeniya iri iri, su ce maka ba za ka yi ba kaza, ba za ka yi ba kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. To waɗannan sun fara samun ƙarfi sosai ne su waɗannan institution kin a ƙasashen Afirka lokacin gashi da suna Mur de Berlin ya faɗi. To kuma hallo a lokacin nan ne sai suka ƙara samun wata dama wanda suka ci gaba da mamaye musamman ƙasashen Afirka wajen les années 90 kin nan da sauransu, waɗanda aka zo aka kawo demokradiyya da sauransu. To daga nan waɗannan bankoki suka shigo, shine da FMI da Banque Mondiale suka ƙara yin tasiri a cikin waɗannan ƙasashe namu na yawancin ba ƙasashen mu bashi da sauransu. Kuma sai su ce ga yarjejeniyar za a yi, sai kun yi privatiser kin, za ku yi privatiser kin beaucoup des industries naku ko kuma kamfanin nuka wanda suke kamfani ne da national, shikenan sai a ce yanzu ku yi privatiser kin shi kawai in kuna so mu ba ku bashi, ko kuma a ƙarƙashin bashin système éducatif kin ku za mu taɓa shi, za mu taɓa kaza, za a sake kaza, za a sake tsare-tsare. Aka zo a nan aka yi ajustement structurel da sauransu, duka ƙarƙashin wannan banki na duniya ne. Suka naƙasa mu, suka naƙasa tattalin arzikin mu. Da duka waɗansu kamfanin nika da gare mu, in ka ɗauka can baya muna da kamfanin nika tun zamanin Diori Hamani, Allah shi karan shi, hal aka zo zuwa ƙasa ƙasa muna da 'yan kamfanin nika da suke saura. To da muka fara zuwa muna cin bashi gurin waɗannan bankoki na duniya, muna zuwa muna ɗaukan bashi gurin FMI, gurin Banque Mondiale, shikenan duka sai suka sa muka yi ta privatiser kin les compagnies da gare mu national, duka aka yi ta privatiser kin su. Kun ga abin da ya faru kenan. Aka yi ta kawo mu da yi gashi da suna big corporation na Turawa, suka zo suka mamaye ƙasashenmu, suke mamaye arzikin ƙasashenmu. Système éducatif kinmu aka gurɓata shi. Duk wani abu wanda yake cikin système éducatif wanda yake sa a yi former kin ɗan ƙasa ya so ƙasar shi ko a yi abubuwa, duka suka janye su daga ciki. Aka yi ta ka abubuwa wanda aka yi ta sa wanda suka ta gurɓata tunanin 'yan Afirka. Su ai sun san a duk abin da suke yi a lissahe suke yin shi. Mu ne duk irin karatun da ɗan Afirka yi kuma shi ba zai gane ba, sai ka gani iya cikin Turawan ya yi karatun amma ya zo kuma ya rasa ganiya, muna ta dawurwura. Kenan ka je ka karanta economy, ka karanta komi, ba za ka fahimci ba mutanen wannan. Su waɗansu abubuwa a bayan hoge suke yi. Ai kun ji maganar da wani bature ya yi wanda an sa shi ma ba da jima na fashin bakin shi ba. To na gan shi a Télé Sahel ma an sa shi an yi fashin bakin shi. Wannan na Télé Sahel journalist na ya fashin bakin shi yanda yake cewa muna so mu wawantar da 'yan Afirka, muna so su ci gaba cikin talauci, muna so a halin da suke na wawanci da jahilci su tsaya a haka nan ya gyara mu. To kun gani duka abubuwan da suke ne. Kuma wannan shi sai yan economist, shi wannan malami ne tattalin arziki. Kuma waɗannan su ne manya-manya na FMI da Banque Mondiale. Kun gani kiri-kiri gashi ba babu wani kwana-kwana suna gaya muku.
Amma kuma ku ci gaba kuna mu'amala da su, kuna zuwa kuna amsho bashin su. To ina za mu waye? Ina za mu sami independence? Ba za mu taɓa samun independence in on ne peut jamais avoir notre indépendance si tant est qu'on n'est pas indépendant économiquement. To kuma si on va continuer vraiment muna à coopérer donc.